Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, tashar da take kawo maka rahotanni da suke afkuwa a faɗin duniya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa an saka dokar ta ɓaci a Libya bayan ambaliya ya kashe mutum kusan 150. Sannan kuma za ka ji mu da cewa an tabbatar da mutuwar mutum huɗu a fashewar wani bom a Ghana. Sannan kuma Dubai ta ɗage haramcin baiwa 'yan Najeriya biza. Har ila yau kuma ƙasar Faransa ta ce Bazoum kaɗai shine zai iya janye sojoji daga Jamhuriyar ta Nijar. Har ila yau kuma a dai Nijar ɗin za ku ji mu da cewa Putin yana son warware matsalar da take ta faruwa a Nijar tsakanin sojojin mulki da ƙasar Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. An saka dokar ta ɓaci a Libya bayan ambaliya ya kashe mutum 150. Aƙalla mutum 150 ne suka mutu bayan guguwa mai ƙarfin gaske da ta haddasa ambaliyar ruwa a gabashin Libya, a cewar wani jami'i. Guguwar da aka yi wa laƙabi da Daniel ta faɗa wa ƙasar da ke arewacin Afirka ne a ranakun ƙarshen mako, abin da ya sa hukumomi suka ayyana dokar ta ɓaci. A makon da ya gabata, guguwar Daniel ta kashe mutum kusan 15 a nahiyar Turai. Dakarun sojin Libya bakwai sun ɓace yayin aikin ceto. Sannan kuma an umarci shaguna da makarantu su rufe a gabashin Libya yayin da aka saka dokar hana fita. Garuruwan da guguwar ta fi shafa su ne Benghazi da kuma Sousse da Derna da kuma Al-Marj. Sannan kuma a wani rahoto za ku ji da cewa an tabbatar da mutuwar mutum huɗu a wani fashewar bom a Ghana. An tabbatar da mutuwar mutum huɗu da kuma jikkatar wasu da dama bayan wata fashewa da ya afku a wani wajen haƙar wato ƙasa na China a Ghana. Haka zalika wasu gonaki da ke kusan sun lalace. Haka zalika wasu gonaki da ke kusa da gurin duk sun lalace. Wato kwanukan rufi sun ɗaiɗaice kuma wasu gidaje sun tsatsage. Fashewar ta faru ne a wani yunkurin ko kuma fashewar ta faru ne a wani wurin haƙar ƙasa mallakar kamfanin China ranar Asabar da daddare, kamar yadda hukumomin yankin suka bayyana. Har yanzu jami'an hukumar kashe gobara da sauran jami'an tsaro na wurin, inda suke ci gaba da aikin ceto. Sannan kuma a gefe guda kuma an samu ƙarin mutanen da ba a gani ba, yayin da wasu biyu suke cikin mummunan hali. Zuwa lokacin haɗa wannan rahoton, hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta Ghana ba ta tabbatar da musabbabin afkuwar fashewar ba. A wani rahoto kuma, Dubai ta ɗage haramcin baiwa 'yan Najeriya biza. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ce ta cire haramcin biza a kan 'yan Najeriya, kamar yadda fadar shugaban ƙasar Najeriya ta bayyana. Wata sanarwa daga fadar shugaban ta United Arab Emirates, wato UAE, ta ɗauki matakin ne bayan ganawar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi da takwaransa na Muhammad bin Zayed Al Nahyan a yau Litinin a birnin Abu Dhabi. Kazalika, wannan yarjejeniyar na nufin kamfanonin zirga-zirgar jiragen sama na Etihad da Emirates za su ci gaba da shiga da fita a Najeriya nan take, in ji sanarwar da Ajuri Ngelale ya fitar. Ta ƙara da cewa yarjejeniyar bata ƙunshi biyan wani kuɗi ba a nan kusa tsakanin ƙasashen, yana mai nuni da miliyoyin dalolin da gwamnatin Najeriya ta riƙewa kamfanin jiragen na kuɗin tikiti. Kusan shekara ɗaya kenan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta dakatar da baiwa matafiya wato daga Najeriya biza a rikicin da ya samo asali tun daga lokacin annobar corona. Sannan kuma idan muka dangana daga Jamhuriyar Nijar, za ku ji mu da cewa ƙasar Faransa ta ce shugaba Muhammadu Bazoum wanda aka hamɓarar da shi shi kaɗai ne zai iya janye sojoji daga Faransa. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sake tabbatar da cewa gwamnatin mulkin sojin da ta tsige shugaban Nijar wato Muhammadu Bazoum daga kan karagar mulki.
ba ta da hurumin ba da umarnin janyewar sojojin Faransa daga yankin Sahel na Nijar. Macron ya mayar da martanin ne ga sanarwar da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi a ranar 9 ga watan Satumba, inda suka zargi Faransa da yin amfani da dabaru na yaudara tare da haddasa tsaiko wajen janye sojojinta su 100, wato wajen janye sojojinta su 1,500, kamar yadda wani shafin yaɗa labarai mai zaman kansa, wato Actu Niger, ya rawaito. Muna cikin Nijar ne domin yaƙar ta'addanci bisa buƙatar ƙasar da hukumominta da aka zaɓa, waɗanda suka haɗa da shugaba Muhammadu Bazoum da gwamnatinsa da majalisar dokokin ƙasar, in ji Macron yayin taron G wato 20 a India. Ya kuma jaddada cewa matakin da Faransa ta ɗauka ya taka muhimmiyar rawa wajen rage hare-haren ta'addanci a Nijar, duk kuwa da hasarar rayukan sojojin Faransa. Macron ya bayyana cewa Faransa na haɗa kai da shugabannin ƙasashen yammacin Afirka domin ganin an sako Bazoum da kuma maido da tsarin mulkin demokuraɗiyya a Nijar. Saɓanin haka, shugaban mulkin sojan ƙasar Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya zargi Faransa da goyon bayan shirin ƙungiyar ECOWAS na shiga tsakani a Nijar tare da mayar da Bazoum kan mukaminsa. Bayan da haka kuma, wata ƙungiyar farar hula mai goyon bayan soji mai suna M62, wato mai suna M62, ta shirya wani gagarumin raye-raye a Yamai domin nuna goyon bayansu ga shugabannin mulkin sojoji da kuma kiran janyewar sojojin Faransa. Bikin ya samu halartar jami'an soji da dama waɗanda suke godewa magoya bayansu bisa gagarumin taron da suka yi na yaƙar Faransa. Sannan kuma a wani labari za ku ji mu da cewa Putin na son a warware matsalar Nijar. Shugaban soji na ƙasar Mali, wato Kanal Assimi Goita, ya tattauna ta wayar tarho da shugaba Vladimir Putin na wato ƙasar Rasha. A yayin zantawarsu, shugabannin biyu sun jaddada buƙatar maslaha a siyasance game da rikicin siyasar Nijar bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum da kan mulki a watan Yuli. Sojojin da suka yi juyin mulkin a Nijar sun yi gargaɗin kan tsoma bakin ƙasashen waje a ƙoƙarin mayar da shugaba Muhammadu Bazoum kan madafun iko, kamar yadda ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO, ta ba da shawarar ɗaukar matakin soji a matsayin zaɓin kawo ƙarshen juyin mulkin. Sojojin Malin sun bayyana aniyarsu ta tallafa wa Nijar matuƙar wasu ƙasashen waje suka kutsa kai cikin ƙasar, sannan za su ƙulla alaƙa mai ƙarfi da ƙasar Rasha, ciki har da alaƙar ayyukan sojojin hayar Wagner da ke samun goyon bayan fadar Kremlin. Shugaba Putin dai ya jajanta wa Kanal Goita game da harin ta'addanci da aka kai wa arewa maso gabashin Mali, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane fiye da 100. Fadar Kremlin ta fitar da wata sanarwa inda ta bayyana cewa shugabannin biyu sun tattauna akan matakai masu amfani na inganta ayyukan haɗin gwiwa tsakanin Rasha da Mali a fannoni daban-daban da suka hada da kasuwanci da tattalin arziki da jin kai da yaƙi da kuma ta'addanci. Bugu da ƙari, Kanal Goita ya nuna godiya da shugaba Putin akan goyon bayan da ya Rasha take basu, ko kuma ya nuna goyon bayansa ga ƙasar Rasha da kuma Putin da take baiwa ƙasarsa lokacin ƙuri'ar da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa akan janye takunkuman da ƙasashen duniya suka ƙaƙaba wa Mali. Tun da farko a zaman kwamitin sulhun, Rasha ta ƙi amincewa da ƙudurin mayar da takunkuman da aka ƙaƙaba wa Mali tare da tsawaita wa'adin wato ƙwararrun masu sa ido akan cin zarafi da kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da jami'an tsaro ke yi a Mali. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da gwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwan ka farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya sosai kan yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.